Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran Kannywood da kuma rayuwar mu a yau, wanda muke zaƙulo muku abubuwa da suke faruwa yau da gobe a cikin rayuwar mu. A cikin yammacin yau na ranar Juma'a ne 16 ga watan Jun, Mansura Isa, tsohuwar 'yar wasan Hausa a Kannywood, ta saki wani faifan bidiyo wanda ya ɗauki wurin mintuna 7 tana jawabi, ta yi ma Abba Gida Gida kaca-kaca dangane da abubuwan da yake aikatawa a ɓangaren rusau da yake ta yi a Kano, inda ta fito fili ta gaya mishi gaskiya, wanda ya jawo cece-kuce a shafin nata na Instagram. Ku biyo mu don ganin wannan cikakken bidiyon nata da abubuwan da ta faɗa, sannan kuma da abubuwan da mutane suka yi mata ca a kai sakamakon ana ganin saboda ba ta cikin waɗanda suka zaɓe shi, wasu ma suna iƙirarin cewa ba 'yar jihar Kano ba ce, a kan me za ta saka baki a cikin al'amuran nasu. Wanda dai wasu suka yanke hukuncin cewa dama dai 'yan Kwankwasiyya ba sa son gaskiya, a inda wasu kuma suka alaƙanta da rusau ɗin nashi kamar yadda El Rufa'i ya yi, a yayin da 'yan Kaduna suka yi ca domin nuna musu cewa El Rufa'i ya bi dokoki, ba haka yake yin rusau ɗin shi ba kai tsaye. Domin kasancewa tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Ga bidiyon nan, bayanin da ta yi kamar haka.
Assalamu alaikum, sako ga Abba Gida Gida. Abba Gida Gida, Ubangiji Allah ya taya ka riƙo. Abu na farko da zan fara cewa, Ubangiji Allah ya sa ka yi aiki yanda mutanen da suka jajirce wajen tabbatarwa na cewa ka zama gwamnan Kano suka yi da jininsu da ransu, domin suna tunanin cewa kai alheri ne ga Kano, kuma za ka kawo canji, kuma za a samu abubuwa wanda ba a samu a gwamnati na baya ba. Ka hau mulki, dama can akwai wasu gine-gine da ba su kamata ba a yi a Kano State, wanda dama kun ci alwashi cewa in kun hau mulki za ku rushe shi, which mutane sun kun ba da hujjar ku, kuma mutane sun gamsu da hujjar ku na wannan rusau. Duk da cewa I don't think, ban sani ba, maybe kun ba da notice ko ba ku ba wa mutane notice ba. Mutane ko sun kwashi kayansu, wasu ma ko ba su kwashi kayansu ba, wanda a ciki akwai dan fim dan uwanmu wanda shi ma ya asarar dukiya ga baki na yake samu a shekara, ko kuma an ce a wata. At the end of the day ya yi asarar almost more than 8 million naira na dukiyar shi da ya tattaki ya yi tafiya. Wannan ma kaya da ya siya ne, ba wai ƙasashen da ya je ya biya kuɗin jirgi ya yi sauransu ya je wannan siyayyan ba. Kuma ni inda na sani yanda ake yi a developed country, irin ƙasashen da already sun samu ci gaba, ko kuma irin ƙasashen da suke kan samun ci gaba, irin Nigeria muke kan samun ci gaba, mu gama samun ci gaban da ake buƙata a samu ba. Abin da na san ake yi shine gwamnati in ta yi seizing din dukiya ko kaddaran da already is already built, suna maida shi wani abu ne wanda zai amfani al'umma, ba wai kawai su ɗauki dukiyar nan su rusa shi ba, su tarwatsa shi ba, a yi asarar dukiyoyi, which in aka ce a sake nemo irin wannan kuɗin ba za a samu, sai ya fi haka, because kullum abubuwa karuwa yake, kaya yana sake tsada. Duba ga wannan tsadar man nan, yana ƙara tsada duba da wannan tsadar man nan. But to my surprise, gaskiya, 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 I'm not happy. Ni personally, I'm not happy. Ban san abin da wasu za su ce ba, but ni personally, I'm not happy da wannan abin na kambun na ko menene mai kyau na a roundabout Government House nan da aka rusa shi. Gaskiya, gaskiya, shi ba akan filin gwamnati bane ba, ba nasarwa bane ba. I'm just confused right now. Gaskiya, I'm not happy wallahi. Gaskiya. Mai girma sabon gwamnan Kano, mu muna gwamnati kuma mun san me ke tafiya a gwamnati. Mun san ba kuɗi a ƙasa. Dole ko za ku fara aiki sai kun yi sourcing out. Dole in za ku fara aiki sai kun sorting out kuɗin da za ku yi amfani da na yin aiki a ƙasa, tunda yanzu kun hau sababbi ne, ba kuɗi a ƙasa, abubuwa a takure suke muku. But wannan bai warranting a ce wai maybe kana saka nuna cewa ka fara aiki ko wani abu a ga kana rusau, kana rushe-rushe ba. Gaskiya, I'm not happy.
Gyara shi, a karasa ginin, ka mai da shi wani abun bajinta a Kano. Ba wai ka je ka rusa millions of naira banda aka zuba kuɗi ba, kuma ga gini an yi lafiyayyen gini da zai daɗe, mai kwari, da zai daɗe bai rushe ba. Ko asibitin nakasassu, ko asibitin makafi, ko you can just find something ka maida wajen nan. Ba wai sai ka rushe ka ce kayi seizing, ka ce kayi seizing, yayi seized, ba wanda ya isa ya zo ya claiming. These are the things that you can do with wannan buildings din da kake ta rusawa. You can just turn them to something da zai amfani 'yan Kano, da 'yan Kano, mutane talakawa za su amfana, talakawan da suka zaɓe ka, talakawan da suke expecting cewa za su samu canji under you. You have a lot of things, you have a lot of challenges in your front. Ka duba makarantun Kano, ka ga situation da makarantun Kano suke ciki. Ko buildings din na ma, ka yi auction din su mana, ka yi auction din su, ka yi auction din buildings din nan. Makarantun Kano ga halin da suke ciki, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibitocin gwamnatin Kano, the same thing. Asibitocin gwamnatin Kano ba komai, ba wani abu da kazanta da ti, ba wani kulawa da ake yi wa asibitocin Kano State na gwamnati. Na private ma ya ka kare ma, balle na gwamnati, wanda gwamnati za ta ɗauki kuɗinta ta gyara shi. Wanda aka ba kuɗi ba za a bibiya ba, a ce kuɗin da aka ba ku ya kuka yi, me kuka yi? Ba mai bibiya, ba wanda ya san ya ake yi. Ga makarantu, look at government school, su Suka, su Zawaye. Ka je Sabon Garin, ka je ga halin da Zawaye yake ciki. Zawaye ciki wallahi har ga mutane ake tsinta a ciki, ba a karatun, ba board ma babu. Duka kalli makarantun gwamnati da yawa, ba board, ba kuma yara suna zaune a ƙasa. These are the things that you need to develop. These are the things that you need to sit down and be thinking, ya za a kawo investors, a kawo investors Kano zo su investing a irin wannan abubuwa, su taimaka su gyara mana Kano. Ba da kuɗin kawai, you don't even need to use kuɗin gwamnati. Ka kira masu manya-manya kamfani su Dangote, su BUA, su waye, ka kira su ka ce su yi adopted din school guda ɗaya, su gyara, su yi renovate din school din, su yi talla a jikin bango school din, su yi talla taliyar su da shinkafar su da duk abin da suke sarrafa da suka. You can just call investors, ka kira su ka ce you need them. This is not I don't know. You need to get business minded people, mutane developers, mutane da suka iya develop, suka iya yin abubuwa without using government money, kuma Kano State za a samu ci gaba fiye da yadda ake expecting. Wannan wajen da ka rusa, me za a iya calling din shi? This is showing, you are showing international people that they should not come to Kano. You are telling international people they should not come and invest, that this is how you are going to do. You have a lot of things to do. Please, please, Abba Gida Gida, gwamna, muna roƙonka, enough is enough. Haka nan ya isa. Allah ya huci zuciyarku ga baki ɗanku. Allah ya baku haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. But wannan abubuwan da kake rusa, you can turn them to something else. You can even make money with them. You can gain a lot with them. Yeah, you can gain a lot. You can make money. You can just turn them to something. So when people order, they use it. I use it as decoration. You can use it as a means of income for Kano State. Eh, please. Please, Abba Gida Gida, Allah ya huci zuciyarka. Duk wanda ya bata maka rai, Allah ya huci zuciyarka. Enough is enough, please, sir. Please, sir, we are begging you. Enough is enough. Please, please, no turn your head to other things. A lot of things akwai su a Kano that you can do, please.